Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce da Rasha, wato yaƙin da Rasha ke yi ya buɗe ba sabon babi na take haƙƙin ɗan adam mai yawa. Antonio Guterres ya sanar da Majalisar Yaƙi da Take Haƙƙin Ɗan Adam cewar cin zarafin ya haddasa yaɗuwar mace-mace da raba mutane da matsugunansu. Prime Minister Jamhuriyar Czech Petr Fiala ya ce bikin yaƙi da Rasha ta yi a ƙarshen mako da take yi kan yaƙi a Ukraine ya fito da irin take haƙƙin ɗan adam ɗin da ake yi. Mataimakin ministan Rasha Sergei Ryabkov ya ce zai gabatar da jawabinsa a gaban majalisar a cikin mako. Labaran duniya da yana zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 ta karɓi ikon wani gari da ake haƙar ma'adanai mai mahimmanci a yankin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Garin Rubaya na ɗaya daga cikin kona da arzikin kwal mai yawa a ƙarƙashin ƙasa da ke da mahimmanci wajen yin wayar hannu da kwamfutar hannu. Masu aikin jin kai sun ce 'yan tawayen sun karɓe ikon garin Musaki da ke da nisan kilomita 30 daga babban birnin ƙasar Goma. Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da jiragen ayyukan jin kai a yankin tun bayan da aka kai hari ga ɗaya daga cikin jiragen, wato jiragen ta dai mai saukar ungulu, a ranar Juma'a. Shugaban hukumar Turai Ursula von der Leyen ta ce fatan ganin sun buɗe, wato ta ce tana fatan ganin sun buɗe sabon babin da Birtaniya gabanin an kawo, wato gabanin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin Birtaniya da Ireland ta Arewa. Nan gaba ake sa ran za ta gana da Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak a kusa da London domin yin duba na ƙarshe kan yarjejeniyar Ireland, wanda zai kasance bayan fitar ko bayan ficewar Birtaniya daga Ƙungiyar Tarayyar Turai. Manufar yarjejeniyar shine kaucewa binciken dukkan kayan kaya kafin a tsallaka da su ta iyakar Birtaniya don kare harkokin kasuwanci na bai ɗaya na EU. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, a gaida Khalifa Shehu Dokaji da ya karanto mana labaran duniya daga Abuja. Najeriya, inda yanzu haka ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓen a matakin tarayya, kuma 'yan takara huɗu na jam'iyyar APC da PDP da Labour da kuma NNPP ne ke kan gaba. To sai dai gaddama ta kaure sakamakon tada jijiyar wuya da wasu wakilan jam'iyyun hamayya suka yi, waɗanda suka buƙaci lallai sai hukumar zaɓe ta wallafa sakamakon zaɓen da ta tattara a matakin rumfunan zaɓe zuwa da matakin jihohi a shafinta na intanet, da yadda jam'iyyun za su ji daɗin kwatanta sakamakon da jihohi ke kaiwa zauren tattara sakamakon na tarayya. Jam'iyyun dai sun yi zargin cewa ana samun saɓani tsakanin wanda ake wallafawa a shafin hukumar zaɓen da kuma wanda ake kaiwa zauren. To amma wakilin jam'iyyar APC mai mulki da wasu sun ƙi amincewa da wannan buƙata. To kai tsaye yanzu haka ina tare da abokin aiki na Ibrahim Isa wanda ke zauren tattara sakamakon zaɓar. Kamar Ibrahim, wani ƙarin bayani kake ɗauke da shi zuwa yanzu?
To Imamu, ƙarin bayanin dai shine zuwa yanzu an tattara sakamako ne daga jihohi uku, wato da jihar Kwara da Osun da Ondo. Kuma jam'iyyar APC ita ce ta lashe jihar Kwara da kuma jihar Ondo, amma jam'iyyar PDP ita ce ta lashe jihar Osun. Kuma APC a Kwara ta samu ƙuri'a 263,000 ne da ɗoriya, yayin da PDP ta bi mata baya da ƙuri'a 136,000 da ɗoriya. A jihar Osun kuma PDP ta samu ƙuri'a 354,000 ne da ɗoriya, yayin da APC ta samu 343,000 da ɗoriya. A Ondo, APC ta samu ƙuri'a 369,000 da ɗoriya, yayin da PDP ta samu ƙuri'a 115,000 da ɗoriya. Kenan in aka haɗa da wadda aka sanar jiya, jihar Ekiti, yanzu dai an samu jihohi huɗu kenan. Jam'iyyar APC ita ce take kan gaba a jihohi guda wato uku daga ciki, yayin da kuma PDP ta samu jiha guda. To ana tattara sakamakon. Yayin da ake fara tattara sakamakon a yau, su jam'iyyar PDP, wakilin su Sanata Dino Melaye shine ya fito ya nuna akwai saɓani da ake samu A alƙaliman da ake wallafawa a shafin intanet na rumbun bayanin ita hukumar zaɓe da kuma abin da su malaman zaɓe ke zuwa daga jihohi suke gabatarwa a zauren. Don haka za su so a ce duk sakamakon nan an saka a wannan rumbun bayanin ta yadda za a gani, sannan a haɗa da abin da ke faruwa, saboda a fahimtar su kamar shiga ma shafin na wahala. Kuma lallai ita ma hukumar zaɓe ta faɗi wannan gabanin ma a zo zauren cewar akwai ƙalubale haka da ake fuskanta na shiga intanet din.
INEC cewa su suke ta waƙa, suna ihu, suna cewa za a yi uploading result daga polling units, daga an yi zaɓe an ƙare za a yi uploading zuwa server. Mun ga ba yi hakan ba. Yau na tashi na tambaye shi, na ce to duk wanda zai kawo mana result daga kowane jiha, dole a nuna mana cewa wa'annan results din an riga an uploading ɗinsu. Saboda haka ya nuna mana cewa an uploading ɗinsu. Ya ki nuna mana. Kuma ya mun ce to wanda za su kawo result ɗin su gaya mana cewa wannan result ɗin da suke badawa sun riga sun yi uploading. Shi ma wannan ya ana. Mu kuma ba za mu yadda ba. Mun lashe takobi, ba gudu ba ja da baya, sai an yi adalci, sai an yi gaskiya. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda a cuci mutane ba, ba za mu yadda a cuci talakawa ba. Wannan zaɓen abin da aka kasa shi za a announcing. In ba haka ba, ba za mu yadda ba.
Sanata Dino Melaye kenan, wakilin jam'iyyar PDP a zauren tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Ibrahim Isa, mun ji Dino Melaye, amma kamar ita jam'iyyar APC da wasu da ke tare da ita, yaya suke kallon wannan al'amari?
To su ma sun tashi sun yi bayani cewa suka yi tun da tattara sakamakon nan ba a mataki ɗaya ake yi ba, kuma kowace jam'iyya tana da wakilinta. Maganar ta da jijiyar wuya akan wallafa sakamako bai ma taso ba, kuma tun da doka bata ce lalle sai an yi haka ba, su suna ga bai kamata a tsaya ana ta ɓata lokaci ba. Idan har mutum yana da abin da bai gamsu ba, akwai hanyoyi da ake bi. Kuma bayan jam'iyyar APC ta faɗi matsayinta, akwai wakilin jam'iyyar RNM, wato Honorable Zafaniya Bitrus Jasalo, da shi ma ya yi mana magana akan yana tare da jam'iyya mai mulki ta APC, kuma ba su ga dalilin wannan ba in dai ba ko wata faɗuwa su ɓangaren hamayya na jam'iyyar PDP da takwarorinsu suka hanga ba. Ga abin da ke cewa.
An zo local government collation, akwai agent. An zo state collation, akwai agent. Nan national collation ne. In ba su daga can suka tada magana, bai kamata kuma nan kuma ya sada wani magana ba. Saboda haka abin da yake nuna nan yana nuna cewa PDP ta kasa.
To ko menene na ra'ayin?
Mu ra'ayin mu a bar kawai a ci gaba da abin da ya kamata, domin mun tabbata cewa abin da INEC suke yi da abin da jama'a suka yi sun daidai.
To ko a irin naku alƙaluma, su suna maganar lallai dole a saka sakamakon nan ne a shafin bayanai na hukumar zaɓe da ke intanet domin su samu damar daidaita alƙaluma. Me yasa ku wannan bai dame ku ba?
Hata ai akwai su mana, wanda yake sai gani sai je gani, ba nan ne zai magana ba. In yana sai gani, ai suna nan. Ai nan ana kawo ne abin da an riga an sa can. Saboda haka akwai wani abu haka, in an kare, in ba su ga haka ba, suna da yanci su je kotu.
Honorable Zafaniya Jisalo kenan na jam'iyyar NRM a Najeriya. To Ibrahim Isa, akwai wani mataki da ita hukumar zaɓen ta INEC ta ce za ta ɗauka ne kan waɗannan abubuwa?
To na farko Imamu, shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ya fito ya ba da haƙuri dangane da ƙalubalen da ake fuskanta wajen shiga shafin nata na rumbun bayani a intanet, cewar akwai 'yan matsaloli da ba za a rasa ba, amma duk da haka suna ci gaba da ɗaukan mataki wajen ganin sun wallafa. Abu na biyu, bayanin da ya shine doka bata ce lallai sai an wallafa wannan sakamakon a intanet sannan za a zo ana sanar da sakamako, su kuma wakilai suna ɗaukowa suna kwatantawa ba. Abin da hankali ya fi mai da hankali a kai shine bayanin da za a taho da shi zaure na sakamakon zaɓe da su malaman zaɓe za su gabatar. In ka saurara, in mutum yana da wani ƙorafi to yana iya gabatarwa. In kuma har da mutum akwai abin da bai gamsu da shi ba, to akwai hanyoyi daban-daban da ɗaukar mataki. Don haka za su so jam'iyyu su yi haƙuri da wannan domin aikin ya ci gaba.
Za an tafi hutu ne koko akwai jihar da ke gabatar da nata sakamakon?
An tafi hutu ne Imamu, dama ana jiran bayan sa'a guda za a ci gaba, kuma nan kaɗan gaba kaɗan mintoci ne suka rage wannan sa'ar da aka bayar za ta cika. Don haka ana sa ran idan da jihohin da suka shigo za a ɗora daga inda aka tsaya.
To madalla Ibrahim Isa, na san idan aka dawo kai ma za ka sake dawowa, to don haka sai mun ji daga gare ka.
Ibrahim Isa kenan, abokin aiki na da ke zauren tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ke Abuja. To, daga Abuja yanzu bari mu je jihar Legas, inda a can kuma hukumar zaɓe a